Karatun littafin Magana Jari Ce. A yau za mu karanta labarin An ƙi cin biri an ci dila. Wata rana wani ɗan sane wai shi Daudu ya shigo kasuwar Kano. Sai ya tarar da wani ɗan sane kuma da ya sani yana raɓuke bayan kasuwa kamar mummuni, sai tasbaha yake ja. Daudu ya dube shi ya ce, "Ɗan iya, wane tarko aka kafa nan ba a ko son yin magana da mutane?" Ɗan iya ya ce, "Wane tarko fa?" Daudu ya ce, "Hala ka sami abin da ka cika cikinka ne. Don Allah tashi mu shiga kasuwa mu ga abin da Allah zai kawo. Ko ka ƙoshi ba ka son na buƙata? Ga shi yau na ji Fage ana shirin wani gamammen wasa. Duk masu gogen Sabon Gari da masu molo za su taru." Ɗan iya ya ce, "Ai ni sai ku ɗauki niyya. Ni na tuba da sane tun watan jiya. Ni yanzu ba na wani aiki sai ibada. In mutum bai sami abin da ya kama ba tun da sauran ƙuruciya, ai ya lalace." Daudu ya ce, "Ka bar sane? Ai ko abin da ban mamaki. To me kake ci?" Ɗan iya ya ce, "Ni ba na cin komai sai 'yan abubuwan da na samu daga dabaru. Ka san bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci." Daudu ya ce, "A'a da sake. Ai Kano ba ta ɗaukar waɗannan banke-banke sai gaskiya. To waɗanne irin dabaru kake ci? Kada fa a ƙi cin biri a ci dila." Ɗan iya ya ce, "Tun da na gaya maka na bar sata, ai na bari ne. Inda ina yin in ji tsoron gaya maka komai, ai ba a ɓoye abokin kuka mutuwa. Kai dai tafi ka bar ni nan, komai ka kalato ka kawo nan in ajiye maka ka koma, don kada ka riƙe hannunka a gani." Daudu ya ce, "Ai ko da ka kyauta." Sai Daudu ya nufi kasuwa. Ɗan iya ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Daudu ya shiga kasuwa ya yi ta yanko aljifan ƙauyawa yana kawo wa ɗan iya yana ajiye masa kayan da ke ciki. In bai samu kuɗi ba ya yanka, sai ya fige hula ko ya zare turmi a kan dillali, ya yi ta kawo wa ɗan iya dai, yana tara masa a wani tsohon bargo. Ko yaushe ya kawo sai ɗan iya ya ce masa, "Kai, yau ka fito cikin sa'a. Kama jiki, ba shakka komai muka bari rufe kuna buɗewa. Ashe ko da muka bar abin nan mun samu magada." Daudu ya ce, "Bari, wai Turawa suna da dabara sun sa 'yan doka ba su sani ba, ko duk garin nan an mai da su 'yan doka, ba a hana mu sane, sai dai a hana ƙauyawa zuwa kasuwa. Haba, a haife mu a Kano, mu tashi a Kano, sa'an nan wai a ce za a yi mana wata dabara muna cikin Kano kuwa?" Ɗan iya ya cafe, "Jalla babbar Hausa, gari ba Kano ba dajin Allah, kamisili alfun, kamisilika alfun. Yaro ko da me ka zo an fi ka. Sa himma ka gani ɗa magajin baba, a bari ya huce shi ke kawo rabon wani." Daudu ya sake kutsawa kasuwa ya yi ta aiki har zuwa la'asar sakaliya. Da ɗan iya ya ga la'asar ta yi, sai ya samu wani ɗan doka suka gama baki. Ɗan doka ya sa masa ankwa ya tsaya bisa kansa yana mari, ga igiya kuma ya ɗaura masa a gindi yana riƙe. Da ɗan iya ya hango Daudu tafe da waɗansu kaya sai ya ce wa ɗan doka, "Riƙa mini nan." Ɗan doka ya same shi da mari, shi ko sai wayyo wayyo yake yi, yana cewa, "Ba nawa ba ne, ga mai su can tafe, ni tun watan jiya na tuba." Da Daudu ya ji haka sai ya sake hanya. Ɗan iya ya ce, "Ina za ka? Zo ga kayanka." Daudu ya ce, "Kayan wa? Na rantse har abada da kabarin tsawona ba kaya ne, ba nawa ba ne na baka ajiya." Ɗan iya ya ce, "Haba Daudu, dan ka gani haka yau rana ta ɓaci za ka guje ni?" Daudu ya ce, "Yaushe muka taɓa wani abu tare balle in guje maka yau? Kai kana Fage, ni ina nan bakin kasuwa. To me ya gamin kifi da kaska? Kai dai da kace ka ji ka gani ku yi can." Ɗan iya ya ce, "Abin da ka bani ajiya ka yarda? Ni in tafi, abin da shari'a ta yi mini a yi mini. Wuya dai mafificiya ce, ba ko ni kaɗai aka fara ɗaurewa nan birni ba." Daudu ya ce, "Dama ajiyar me na baka? Yi ta kanka ka ji da abin da ya same ka. Zaman duniya ai iyawa ne, kowa tasa ta fishe shi." Ya surare abinsa. Ko da ya ɓace, ɗan iya ya ce wa ɗan dokan da suka haɗa baki, "Kwance ni." Ɗan doka ya ce, "In kwance ka yaya? Sake magana. Yaya zan kama ɓarawo in sake shi?"
Don me sarki ya ajiye mu? Ya yi da ƙeyarsa zuwa rumfar alƙalin kasuwa. Alƙalin kasuwa ya tambayi ɗan iya abin da ya yi. Ɗan iya ya ce, Allah ya gafarta malam, ina sani, sai dai a tambayi ɗan doka abin da na satar masa har ya ɗaure ni. Alƙali ya juya ga ɗan doka ya ce, kai lafiya ka kamo shi? Ɗan doka ya kwashe yadda ɗan iya ya sa ya ɗaure shi ya faɗi da haɗin bakin da ya ce su yi. Ya kuma maimaita maganar da ya ji ta gudana tsakaninsa da Daudu. Alƙali ya sa aka kwashi kuɗin nan da 'yan kayayyakin nan aka shiga kasuwa cigiya. Wa aka yi wa sata yanzu? Shiru. To abinka da kasuwa kamar ta Kano, kowa harkar gabansa ta ishe shi, ba wanda ya san Allah ya halicci wani. Kuma ma ko mutum ya ji ana cigiya, kai da aka yanke wa kamar sule 10, ka ji ana cigiyar wanda aka yanke wa fam 3 da sule 2 da sisi da sisin kwabo, ka sa baki a zo a yi ta jagade-jagade da kai. Aka karaɗe kasuwa ba a ga masu kaya ba. Alƙalin kasuwa ya ce, to ni yanzu ba wata hanyar da zan bi in yi hukunci da zan yi bisa kan wannan al'amari, domin an ce zato zunubi ko da ya zama gaskiya. Ɗan doka sai ka sake shi, in halinsa ne ya ƙara. Aka kwance ɗan iya. Da aka kwance ɗan iya sai ya durƙusa gaban alƙali ya ce, Allah ya kyauta yin malam. Ni kuma ina ƙarar ɗan doka don ya yi mini ƙage, gashi kuma ya karya mini irli cikin kasuwa, sai a fitar mini da nawa alhakin. Idanun ɗan doka suka tsuri ruwa, alƙali ya ce, a'a, abin da ya fi na roƙe ka ka dai yanzu sai ku yafe wa juna, ka yi tafiyarka. Ɗan kaciya in bai ci kaza ba ai ba ya yi bara ba. Ɗan iya ya ce, to Allah ya kyauta yin malam, saboda kunyarka na yafe masa. Ya tashi ya kwashe kuɗinsa da turamensa huɗu ya fita. Ya tasamma layin da Daudu ke zaune ya tarar da shi. Da ganinsa Daudu ya fashe da dariya ya ce, bulala nawa? Ɗan iya ya ce, bulala? Haba, sa'an nan ban cika ɗan garin nan ba kenan. Ai ga kayayyakin da kuɗin duk an bar mini. Daudu ya ce, ab, to sai mu raba don nawa ne, domin ni na je na samo a kasuwa na yo sanansu. Ɗan iya ya ce, mu ne mu raba? Da gaske kake ko kuwa da wasa? Ai dama na gaya maka na bar sata, mu sai dai dabaru muke ci. To ɗaya kenan ka fara gani daga cikin dabarun da muke samu muna bi ta hanyar su mu ci abinci. Kai dai ga sule 5 ka sha fura. Daudu ya ga kada ya bar banza ya karɓa. Ya dubi ɗan iya ya ce, lalatacce, tafi, ba komai, sata gidan ɓarawo ai rance ce. To jama'a masu sauraro, wannan shine labarin an ƙi cin biri an ci dila. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu da wani labarin a cikin wannan littafi na Magana Jari Ce, rubutawa kuma wallafawar Malam Abubakar Imam. Sai an ku.